Wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 5 ga watan Jumadal Ula, hijira 1441, 30 ga watan Januwari, miladiya 2020 daidai, shine tarihin yau ranar Alhamis, wanda muna cikin littafin mu na Riyadus Salihin. A darasin baya mun fara kitabu Adabu Safar, ladubban ɗan tafarki ko halin tafiya ga matafi. Mun yi babin farko a cikin wannan kitabu adab, wanda ya bayanin hita farkon yini. Sai muka yi na biyu, neman abokan tafiya, sannan sanya wanda yake jagora a dukkan sadda za a yi tafiya. Babi na uku, ladubban tafiya, sauka da kuma kwanciya da kuma hutawa da hutar da dabbobi, da halarcin goya wani a bayan dabba in za ta iya ɗaukar kuɗin. Haka kuma yi ma wanda ya taƙaita ga haƙƙin dabba tunasarwa. Wannan ma mun yi shi kusan ƙarshe-ƙarshen shi muka tsaya. Yau za mu tashi i'anatun rafiq. I'anatun rafiq shine babi na 169. Babu i'anatun rafiqi, babun taimaka ma abokinka na tafiya. Yace fil babi ahadithu kathira taqaddamat, ka hadithi wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. A wannan babi da yake nuna ka zama mai taimaka ma abokinka na tafiya, akwai hadisai da dama da suka yi tsokaci akan wannan matsala. Daga ciki akwai hadisin Allah na tare da bawa, yana tallaba masa matuƙar bawan na taimakon ɗan uwansa. Haka hadisin kullu ma'rufin sadaqa da makamantansu, duka za a iya maimaita su a wannan gaba. Kamar Imamun Nawawi na irin wannan salon ne domin bai so ya tsawaita littafin ba, ya so ya yi shi ne a taƙaice. Shi yasa ya ce to ko bai kawo waɗancan hadisai da suka gabata ba, tun da ya yi sharhin su a wurinsu, to ka tuna za su yi amfani a nan. To daga nan sai hadithi na 969, shine hadisin Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce bainama nahnu fi safarin, wata rana muna halin tafiya, idh ja'a rajulun ala rahilatillah, wani mutum ya zo mana akan dabbar da yake haye da ita. Faja'ala yasrifu basarahu yaminan wa shimala, sai ya rinka kalle-kalle hagu dama. Aqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kana ma'ahu fadlu dhahrin falya'ud bihi ala man la dhahra lah. A sannan ne ma'aiki alaihi salam ya ce wanda ke da abin hawa ƙari da wanda ya mallaka. Ƙari shine kama a ce extra, bayan yana da wanda yake haye da shi kuma yana jaye da wani, to ya baiwa wanda bai da abin hawa, ya baiwa wanda ya gani yana tafiya a ƙasa, ba wai ba shi kyauta ba, amma shi ya hau. Wannan duk ya yi daidai da ma'anan taimaka ma abokan tafiya yayin da ake halin tafiya. Wa man kana lahu fadlu zadin falya'ud bihi ala man la zada la. Hakanan ya ce wanda ke da ƙari a guziri sama da buƙatarsa, to ya taimaka ma wanda baya da guziri kwata-kwata. Wannan duka yana daga cikin taimaka ma abokin tafiya a halin tafiya. فذكر من أصناف المال ما ذكر حتى رأينا أنه لا حق لأحد منا في فضل، رواه مسلم. Haka alaihi salam ya ci gaba da ambata nau'ukan dukiya, kamar ya ce mai tufafi ƙari ya baiwa wanda ya gani bai da shi, mai ruwa sama da buƙatar shi ya taimaka ma wanda bai da na sha.
Mai takalmi sama da ɗaya ya baiwa wanda bai da takalmi. Ya ce haka ya ta ambatan nau'ukan dukiya har muka ƙaddara wani bai da falala akan mallaka abu sama da buƙatar shi, matuƙar ɗan uwansa na da buƙata, face sai ya taimaka mashi. Wannan ya ƙara haƙƙaƙe ma'anan taimaka ma abokin tafiya a halin tafiya. Mu gane cewa ko da a can garinsu sarki ne, ko da a can garinsu mai dukiya ne, a halin tafiya mutum yakan zama abin tausayi matalauci, saboda ɗan abin da ya mallaka a guziri shine arzikinsa a wannan halin da yake ciki. Shi yasa aka ce za a iya baiwa matafiyi zakka ko da a garinsu sarki ne. Za a iya baiwa matafiyi zakka ko da a garinsu miloniya ne. Amma a yanzu da al'amari ya zo da sauƙi ta yadda za ka iya transfer na kuɗi in kana tafe da katin ka na ATM, kana tare da kuɗi ko ina kake, za a iya cewa hukunci ya canza. Amma dai a asali ɗan tafarki matafiyi da ya samu kanshi a tsinkewar guziri, to matalauci ne ko da a inda yake wani babban mutum ne, yanzu abin tausayi ne. Ba za ka dibi rigar shi ba ka ce kai, a yadda kake haka kake buƙatar taimako. A halin tafiya shi abin tausayi ne. To bare kuma irin yadda za ka tsince shi a wata ƙasa cikin halin ƙaƙanikayi, an sace mashi guziri ko ya shiga cikin wani yanayi. To a nan ba za ka kalle shi ba da rashin wayo, ko ka kalle shi kai za ka yi tafiya har ya zuwa irin wannan guri amma baka riƙo guziri ba, zai iya shiga cikin halin ƙaƙanikayi. Don haka aka ce a taimaka ma wanda bai da shi idan kai kana da shi sama da buƙata, kana da shi har da ƙari. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Hadisin ya kaɗaitar da taimakekeniya domin samun tallaba ma marashi daga cikin abokan tafiya. Ana ce ma wannan attakaful. Takaful shine kamar a ɗaga mara ƙarfi shi ma ya ƙarfi. Wa khasa fil azamat, babu kamar idan kun samu kanku a cikin wani tashin tashina. In an ce azamat nan shine a ce wata annoba da za ta iya mamaye al'umma. Kun yi tafiya ya zamanto kun samu kanku cikin wata musiba wacce ta raba wasunku da abin da suka mallaka. To me shi sai ya tallaba ma marasa shi. Ya ta'akkadu ta'awunu bainal muslimina fil azamati wa yasihu wa yasbihu fardu kifaya. Irin wannan yana ma zama farilla akan me shi idan al'umma sun shiga cikin ruɗami, sun shiga cikin tashin tashina, an shiga cikin halin rashi. La yaktasiru ta'awunu ala ta'ami wa sharabi bal huwa am. Kuma taimakekeniya ko tallabawa da ake nufi ba ta taƙaita kawai a kayan abinci ba, za ta shiga cikin dukkan komai. Taimako a ɓangaren abin da ya shafi tufafi ko abin hawa ko abin amfani, duka na daga ababen larura na rayuwa. To wannan hadisi mun fahimci ƙarara dai ya tattauna akan wannan mas'ala da aka kawo a farkon babi, in kuna halin tafiya mai shi ya tallaba ma marasa shi. Akwai wani wanda za ka gani saboda rashin hikima, in kuka fita daga gida sai ya balo ya nuna bai da shi, ko me sai dai a sawo ku ci, ko me sai dai wani ya fidda kuɗi. Yana ganin mai fidda kuɗin nan kamar shi bai da wayo, shi kuma ya riƙe kuɗin shi, haka zai dawo har ya dawo gida bai kashe wasu abin kirki ba. So zahiri wanda ya fidda ya kashe ya fi ka fa'idantuwa, saboda mai shi zai samu lada, kuma mutuncin shi ya ɗore, kuma kowa ya gan shi da girma da karamci, saɓanin kai da ka zamanto sanwata da fu an sauke mu wanke hannu mu ci. Ma'ana kai kawai kamar gaban zata faɗi ne, bari mu shara.
Alhali kowa so ake ya bazala abin da ya mallaka matuƙar kana da shi. Hadisinmu na gaba kuma na ƙarshe a babin, an Jabir radiyallahu anhu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu arada an yaghzuwa faqala ya ma'ashar al-muhajirin wal ansari inna min ikhwanikum qauma. Jabir ya ce ma'aiki alaihi salam ya yi nufin zai kai hari na yaƙi. Annabi rahma ya yi yaƙi. A yau da kuke jin ana ta ƙoƙarin nuna mana cewa ba wasu ayoyin yaƙi, ba wasu hadisan yaƙi, su suka jawo muka zama matsorata, muka zama mun ƙanƙame duniya, muna tsoron mutuwa. Alhali musulunci yana da ayoyi a ƙur'ani rututu da suka yi magana kan yaƙi wanda ba yadda za ka yi ka goge su, kuma ba yadda za a yi a ce musulmi sun rayu da izza sai in wanda yake maƙiyinsu ya fahimci lalle su ba dama ne, ba za ya yiwu ba a wulaƙanta su. Amma yanzu an wayi gari har an kai ga kowane malami ya tashi sai ya rinka faɗin musulunci addini ne na zaman lafiya, sai ya zamanto har wanda ya bi ka har gida ya yanka wai baka da ikon mai da martani a kan shi, wanda ya hana maka addinin ma wai baka da magana yi a kai, saboda kai ai baka da duk wancan. Alhalin sahabbai sun samu kansu ne cikin izza da buwaya yayin da ba su ƙasƙantar da kansu ba gaban wanda ba musulmi ba ya taka ya wulaƙanta ya tunkuɗe. Akan haka annabin rahma alaihi salam ya kai hari, ya yi da hannunsa, ya aika runduna a matsaya daban-daban. Allah kuma ya ce mana ƙatilu ba fiye da guri ɗaya ba, ya ce ma kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. An wajabta, kun ga kutiba tana zuwa da farlancin da babu makawa a kansa, kamar yadda aka ce akan azumi kutiba alaikumus siyam, haka aka ce kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lahum, kurhun lakum, ko da ba kwa so, amma da dama abin da baka so ya zama alkhairi gare ka. Shi yasa kuka ga na baya sun samu izza, an ba su sun yi addinin su da walwala saboda an san su ba dama ne. Mu kuwa annabi rahma ya ce za ku sha wulaƙanci a ƙarshen duniya, a ƙarshen zamani. Sahabbai suka ce me zai sa mu sha wulaƙanci don muna ‘yan kaɗan? Ya ce kuna da yawa, amma sai dai za ku zama kamar kumfar kogi, ba kwa da wata fa'ida. Suka ce me zai jawo mana? Ya ce son duniya da ƙyamar mutuwa. Kun ga na baya ba haka suke ba. Shi yasa suka samu izza, suka samu buwaya, ake girmama su, suke da matsayi har kaji Kaisar Rum da Kisra na Farisa dukkansu suna jinjina ma musulunci. To nan gurin hadithi ya ce arada ayyaga zuwa alaihi salam ya yi nufin kai hari na yaƙi. Faƙala ya ma'asharal muhajirin wal ansar, a cikin wannan lokaci ne yake cewa ya ku taron muhajiruna, su ne mutanen Makka muminai, wal ansari da taron mutanen Madina muminai. Inna min ikhwanikum qauman, ku sani cikin ‘yan uwanku akwai wasu mutane, ma'ana ‘yan uwanku a musulunci wanda kuke tare a cikin imani a aƙida, akwai su laisa lahum mal, ba su da dukiya, ku kuma ga ku kuna tare da ni kuna da ita, wala ashira, ba su da dangi, ku kuma ga ku kuna da su. Falyadhumma ahadukum ilaihi rajulaini aw thalatha, ya ce kowane mutum ɗaya daga cikinku ya tattaro marasa shi biyu ko uku ya zama tare da su, shine umbrella inuwar da suke hutawa su ukun nan, shi shine mai shi, su ba su da su. Nan fa ana nufin fita yaƙi, alaihi salam yake karantar da sahabbai irin wannan. Saboda haka da za a ce ana da irin wannan 'yan uwantaka cikin al'umma, to tagayyarar da ta yi sauƙi, halin tsaro da ya samu kyautatuwa, da an samu walwala cikin al'umma. Amma ka gaya min yadda kai kaɗai ke da shi, saura kuma duk ba su da shi, kuma za su baka ka zauna lafiya, zai wahala.
Ya ce to fa mali ahadina min zaharin yahmiluhu illa uqbatu ka uqba, yani ahaduhum qala فضممت إلي اثنين أو ثلاثة ما لي إلا عقبة كعقبة أحدهم من جملي. Ya ce dukkanmu sai ya zamanto muna tattara biyu uku tare da kanmu, sai ya zan mu ma kanmu ba ma da komai sai iyakar ɗan matsuguninmu kamar matsugunin kowane ɗaya daga cikin abokan tafiya. Ma'ana a yanzu babu batun fankama na nike da shi saura ba su da shi, sai ya zamanto kowa ya yi tarayya da kowa a cikin mallakar abin da kowa ya mallaka. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi. So a nan idan mun lura za mu ga kwaɗaitarwa ta fito fili akan taimaka ma abokan tafiya, ta yadda taimakon kamar yadda muka ambata a baya ya ƙunshi abin da za a ci da abin da za a sha da abin da za a amfani da shi na daga abin amfani. Ya ce ya kwaɗaitar akan wannan taimako na aikata alkhairi musamman a fagen fita ayyukan Allah kamar jihadi. Sannan sahabbai suna gaggawa wajen yi ma manzon Allah ɗa'a in ya faɗi abu, su naffaza umarninsa ba tare da sassauci ba ko kuma ƙasa a gwiwa. ‘Yan uwa, kamar yadda muke karanta hadisai a majalisin nan, yana daga cikin morewa shine duk wani hadisi da ka ji ma'aiki ya faɗi kaza kai kama da sahabbai, in dai na aikata ne, to kakkaban nan sai ya kama zuciyarka da niyyar za ka yi aiki da shi. Wannan yana daga ribar zama a majalisin ilimi da kuma fa'idanta da ilimin da ka koya. Amma in za mu ji haka ya zamanto kamar mun ji tatsuniya, kamar mun ji labaran duniya, babu wani abin da muka amfana da shi, to sai ka ga ya zama hujja a kanmu ba a gare mu ba. Allah ya samu dace. Hadithin ƙarshe, ƙala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya takhallafu fil masiri fayusjid da'if wa yurdifu wa yad'u lahu, rawahu Abu Dawuda bi isnadin hasan. Abinda wannan hadisi yake cewa, manzo alaihi salatu wassalam ya takhallafu fil masir, yakan jira baya idan ana tafiya, maimakon ya zaƙe ya wuce can gaba, bai san me ke faruwa baya ba. Akwai lokacin da yakan kasance ya jira baya. Wannan jira da zai a baya yana da ma'ana. Yusjid da'if, a cikin jinkirta wannan nashi yakan zaburar da mai rauni don shi ma ya matso ya matso ya shiga cikin ayari maimakon a bashi can baya. Wa yurdifu, kuma yakan goya wanda yake buƙatar goyawa. Wa yad'u lahu, haka kuma yakan yi addu'a ma masu rauni. Saboda haka wannan shine hadisinmu na ƙarshe a babin, ya kwaɗaitar da tawadu'u na ma'aiki alaihi salam. In an ce tawadu'u shine sauƙin hali, sauƙin kai da akan ce. Ana da sha'awar mu zan masu sauƙin kai a koda yaushe. To alaihi salam yana zama a wannan yanayi, yana da tawadu'u, sannan yana da kulawa da abokan tafiya, baya barin su akan irin yadda ake da kanan wani kowa ya ta kanshi. Sannan in kana jagora a cikin tafiya an sa ka amir, to yana da kyau ka kula da talakawanka a wannan tafiya waɗanda ke ƙarƙashinka. Mai rauni ka ƙarfafi gwiwarsa yadda zai zamanto ya zabura ya samu nishaɗi.
Mabukaci ka tsaya akan bukatarsa har ta samu. Wannan kowane musulmi na iya zama a matsayin haka, ba wai sai wanda yake shugaba a gida ba. Sannan mai rauni akan masa addu'a. Hakanan wanda ya zamanto himmashi ta yi ƙasa, akan yi ƙoƙari a zaburar da shi ta hanyar kwarjanta shi da wasu kalmomi. Wannan duk su ne abubuwan da ma'aiki alaihi salam ya aiwatar a cikin wannan hadithi. Shi yasa ma na'am kace wa yurdifu, yakan goya. Irdaf shine goya wanda yake buƙatar a ɗauke shi maimakon a bar shi can baya. In ya zabura maza maza ka je ka iske sauran ayari ka shiga cikinsu, ya ga kai ba za ka iya ba, sai ya ɗauke ka, sai ya wuce can gaban ayari. Alabashi in ma ya sauke ka yanzu, sai dai a zo a kamo ka, ba wai a wuce ka ba. Don haka irdaf yana nufin yana goya wani a baya, a bayan dabba. To shi ma wannan babi ya ƙare ya lokaci da 41. A ƙara? To, ma ya ƙulu idza rakiba dabba lissafari, abinda ake faɗi idan an hau abin hawa. Can lokacin su an ce dabba domin shine abin hawan. Suna hawan raƙumi, suna hawan doki, suna hawan jaki, suna hawan saniya, duk abin da ake hawa suna hawa domin isa zuwa inda suke son isa a gare shi. Muka yau jirgin sama ne, jirgin ƙasa ne, jirgin ruwa ne, mota, mashin da sauransu. Ƙala Allah ta'ala, Allah ta'ala na cewa waja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun. Kun ga Qur'ani ma ya ambata duka. Yace Allah ya sanya muku fulk, shine kwale-kwale jirgin ruwa, wal an'ami shine dabbobin hawa, ma tarkabuna wanda kukan hausu. Litastawu ala zuhurihi, ta yadda za ku daidaita a bayansu. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum, sannan ku tuna ni'imar Ubangijinku. Idza stawaitum alaihi, yayin da kuka daidaita a bayan abin hawan, wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wannan ita ce addu'ar tafiyar. Sai ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa taqwa. Allah muna roƙonka a wannan tafiya da muka kama hanya za mu yi, ka azurta mu aikin biyayya, aikin nagarta da tsoron Allah. Kaga duk abin da za ka yi a kan hanya, kana roƙon Allah ya azurta ka birru wa taqwa. Sannan sai ka ce wa min al'amali ma tarda, kuma Allah ta'ala ka azurta mu daga ayyuka irin wanda ka yarda da su. Wannan duk ma'aiki alaihi salam ke yin ta addu'a sai na halin tafiya yayin da ya hau abin hawa. Sai ya ƙara da Allahumma hawwin alaina safarana hadha, Allah ka sauwaƙe mana wannan tafiya tamu. Watsu anna bu'da, Allah ka nannaɗe mana nisan, mu gan shi kusa, kada mai ta tayi mai ta tayi har mu gaji. Allahumma anta sahibu fi safar, Allah kai ne wanda ke tarayya da mutum ya kasance tare da shi a halin tafiya. Allah na tare da bawa ga tsaro, Allah na tare da shi ga taimako, Allah na tare da shi ga gane masa abin da bai iya gane ma kansa. Wal khalifatu fil ahal, kuma Allah kai ne wanda kake khalifa a iyali. Khalifa shine wanda za ka tafi ka bari ya kula maka da. To shine ka ce Allah kai ne na bari a matsayin khalifa a iyalina. Allahumma inna inni inna dubbiyu a'udhu bika min wu'atha'is safar. Allah ina neman ka tsari daga matsalolin tafiya.
Gamuwa da marasa gaskiya, karo da wani tashin hankali, samun haɗari da sauran dukkan waɗannan sun shiga cikin wa'atha'is safar. Hatta lalacewar abin hawa duk wa'atha'is safar ne. Don haka kana neman tsarin Allah, shi kenan addu'ar ta ƙunso alkhairai masu yawa. Wa ka'abatul manzari, da mugun gani. Kakan ce Allah ka tsare mu daga mugun ji, mugun gani. To wannan hadda ka'abatul manzari shine mugun gani. Wasu ilmun qalabi, da mummunan juyowa, ko kuma abin da za a ce mummunan canji, filmali a dukiya, wal ahli da iyali, wal waladi da ɗa. Ma'ana Allah duka tsare mu daga mummunan ji, mummunan gani game da waɗannan nau'uka na abin da ka mallaka mana a halin tafiya da kuma gida da muka baro. To wannan ita ce addu'ar fita zuwa tafiya. In kana yi to kaji ma'aiki ma haka yake yi, kuma duk tsaro dai babu wanda yake da tsari irin ma'aiki alaihi salam, amma baya fita sai ya yi. Kai kuwa yanzu sai kaga sauri ya sa kama manta. Wani sai an ce hanya ba lafiya ya tuna ban yi addu'ar tafiya ba. Kuma in ka yi ta kana mai imani, Allah zai baka tsarin da yake baiwa dukkan wanda ya yi ta. Wa idza raja'a qala hunna, idan ya dawo a tafiya, ma'ana yanzu zaka tafi ne ka yi ta, to haka in ka dawo shi ma daga can sadda zaka fito ka yi ta, to in kana shigowa kuma qala hunna sai ya maimaita waɗannan addu'o'i kafin isowa gida. Wa zada fihinna, sai ya ƙara kalmomi guda huɗu: ayibuna, ta'ibuna, abiduna li rabbina Hamidu. Wannan su ne ƙari a dawowa, amma duk sai ya maimaita wancan na baya, kabarbari uku, addu'a a ayan da addu'an, sannan ya rufe da ayibuna, ta'ibuna, abiduna, hamiduna li rabbina Hamidu, ayibuna, ta'ibuna, abidun li rabbina Hamidu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Saboda haka ya karantar da mu addu'an matafiyi, kuma wannan ita ce mafi kammaluwar addu'o'in da ake a halin tafiya. Saura bai wuce a ce ba in ka hau tudu kai kabarbari, in kai gangara kai tasbihi, har ka kai inda za ka. Kun ga za ka iya mai da tafiyar ka gaba ɗaya zallanta ibada ce. Amma mun sai ka ga in ba an ji matsala ta taso ba, an ji a cikin halin kakanika yi gaba ba hanya baya kuma ta doɗe, to sannan sai ka ga an dage ana ta tayi. Allah baya son sai wuri ya ƙure ka ce ka tuna da shi. Kamata ya tun kana da dama ka tuna da shi. Lallai ba laifi ba ne ba yayin da ka shiga tashin hankali ka tuna Allah, amma dai kamata ya yi ka tuna shi tun kafin shiga tashin hankalin. Mun san kisa Annabi Yunus da Allah ya ce da bai tuna Allah lokacin zaman lafiya da Allah bai damu da shi ba sadda ya shiga tashin tashina. To wannan hadisi ya karantar da mustahabbi ne yin wannan addu'a yayin tafiya da kuma yayin dawowa daga tafiya. Domin halin tafiya wani lokaci ne mai cike da barazana, tashin tashina, haɗarin rayuwa da abubuwa. Musamman yanzu a ƙasanmu yadda abun ya kasance, ba ma sai tafiya ba. Issue na kidnapping za ka ji an ce cikin Abuja ma ba tsira aka yi ba. To kaga muna buƙatar nacewa da gaya ma Allah. Al-iqbalu ala Allah azza wa jalla wa raja'uhu minhu at-tashila wal khaira wat tawfiq. Yana da kyau gadan-gadan ka kama Allah iya iyawa, ka miƙa gaba ɗayan tawakkalinka gare shi, fatanka gare shi, neman alkhairi, neman muwafaƙa, gode masa bisa muwafaƙarsa da kuma neman ƙari daga gare shi. Wannan su ne abinda hadithi ya ƙunso, kuma mun ƙara minti 4 a kai. Sai mu tsaya a nan ko abinda muka yi daidai.
Allah ya ba mu lada da kure, Allah ya fi mana. Akwai tambaya ko mu rufe da du'a'i?
Na ga kamar akwai wani sharha da aka kasa da hadisin ko ana ba da wani
Mukurini?
Ne aka ɗan ba da.
Eh, sharhin kalmomi ne. Kamar da ya ce mukurini na mutiqin, yadda ƙur'ani ya ce wa makunna lahu muqrinin, na fassara wannan cewa ba mu zamanto muna iya controlling na wannan abin hawan ba in ba dan horewa Allah ba, shine ma'anan muqrini. Sannan wa'atha safari da hadithi ya zo, Allah ka tsare mu da matsaloli da firgice-firgicen tafiya. An karanta wa'atha'i da wawun da iskanul ainil muhmala da sa'un musallasa da mad. Ma'anan wa'atha'i safari shine a shidda, shiddatu safar, tsanani a halin tafiya. Shine na ce yana daga wa'atha'i safari lalacewa abin ƙarfe, abin hawa. Yana daga wa'atha'i safari samun hanya ta toshe, 'yan ta'adda sun kawo hari, ko kuma samun kai cikin yanayi na matsala ta firgici da tashin hankali, da dai sauran dukkan wasu tashin tashina da ke a halin tafiya ke iya faruwa. Ka'abatul manzari shine mugun gani, shine aka ce tagayyurun nafsi min huzunin wa nahwihi. Fassarar shi kawai ka wayi gari cikin baƙin ciki a halin tafiya, sababin wani mummunan labari da ya zo maka ko da ka gani ko da ya faru da kai. Sai mun ƙalabi shine marje, cewa mummunan dawowa daga yadda aka tafi. Wannan shine ma'anan kalmomin da ke cikin haditha. Amin wa iyakum. To in ba tambaya sai mu rufe da du'a'i ko? سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.